محمود صفات الغوث برهام نصير شاكر بر رفيع ست برهام.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله الرسول الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام وإن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Uwa masu imani, mahalarta wannan masallaci mai albarka a daidai wannan marice mai albarka, ina mana gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu kamar yadda muka yi alkawali a irin wannan majalisi da muka yi jiya, muka ce yau da izinin Allah tabaraka ta'ala a wannan unguwa, a ƙofar wa'annan gidaje, a ƙofar wannan masallaci da za mu haɗuwa don mu ci gaba da tunatarwa da kuma abin da zai amfane mu cikin addinin mu, addinin musulunci. Gashi Allah cikin falalarsa ya ba mu dama mun halarci wannan wuri tare da wannan fuskoki masu albarka. Allah ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa da abin da za mu ji. Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To da mawdu'i da muke ciki shine abin da ya shafi asbaqiyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da aqdamiyyar shi, wato gabatarsa sallallahu alaihi wa sallama akan dukkan talikai baki ɗaya. Kamar da yake a cikin itiqadin mu, mu ahlu tasawuf, muna da yaƙini akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine halittan farko daga cikin halittan Ubangiji tabaraka ta'ala. Wannan babu wani adna shakkin wanda yake bujuro mana dangane da haka. To kuma muna da dalilai, muna da hujjoji, muna da bayanai wanda suke gamsassu a gunmu akan haka ɗin. Don haka ba mu hana wani ya yi fahimtarsa daban ba, amma mu kam abin da Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu shine cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine farkon halittar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samar. Babu wata halitta wanda ta gabaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Haka wajen ɗaukaka babu wata halitta da za ta yi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Imam Albusiri yake cewa fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Allah ne kadai a saman ka ya Rasulullah, amma dukkan halitta suna bayanka. To haka lamarin yake. To jiya mun koro bayani, sai lokaci kuma bai mana musamaha ba. To yau kuma za mu dasa daga inda muka aje da izinin Allah tabaraka ta'ala. Kafin kuma mu cike bayaninmu da ainihin dalilanmu akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsinkayar da shi gaibobi, ba gaibi guda ba, gaibobi Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi. Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani akan guyubatu Kuma duka sun zo sun tabbata kamar da ya faɗa, waɗanda lokacin bayyanansu bai yi ba tukun, ana nan ana jira. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama shine as-sadiqul masduq, mai gaskiya abun gaskatawa, da wanda Allah madaukakin sarki ya ce: "Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun." Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda shine ya zo da gaskiya, da wanda suka yi imani da shi, Allah tabaraka ta'ala ce wa'annan su ne masu tsoron Allah tabaraka ta'ala. Allah tabaraka ta'ala ya sa muna tare da su. Imam Busiri radiyallahu anhu yana faɗa cikin hamziyyarsa, yana cewa: "Ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u." Ma madat fatratun min ar-rusuli, babu wata tawaga na manzanni da za su zo duniya su rayu su isa da saƙon Allah tabaraka ta'ala su shuɗe, illa basharat qaumaha bikal anbiya'u, face sai annabawa da suka gabace ka ba za su tafi ba sai sun baiwa jama'ar su labarinka. Daman su annaba gaba ɗaya, ai kama manta jiya mun karanta "Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin" zuwa ƙarshe. A wata riwaya "lama atainakum min kitabin wa hikmatin". Duka kira'o'i wanda sun inganta cewa Allah tabaraka ta'ala sai da ya yi alkawali da kowane annabi da kowane manzo akan cewa da farko tukun Allah ya ba su labari, ya ba su labarin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kuma Ubangiji ya faɗa musu matsayi da yake son ya ba su, su annabawan da manzannin, da irin wato mukamin da zai ba su, na cewa zai zaɓe su daga cikin halittunsa baki ɗaya, zai ba su ƙololuwar daraja, domin a cikin halitta babu daraja sama da darajar annabta da manzanci. Ubangiji sai ke faɗawa annabawansa da waɗanda kuma zai ba manzanci daga cikinsu cewa idan na zaɓe ku, na sanya muku rigan annabta, na naɗa muku rawanin manzanci, na zaɓe ku, na fifita ku burbushin mutane baki ɗaya, na aike ku zuwa ga mutane, kuna tsakan isa da saƙona ga mutane, sai manzona mafi girman halitta a wajena, babban masoyina annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, idan ya zo ya iske ku a duniya a cikin wannan hali, ku min alƙawalin cewa ba za ku yi jayayya da shi ba, ba za ku bijire masa ba, za ku yi masa biyayya, za ku bi shi, ku zama ɗai, ku zama daga cikin mabiyansa. Dukkan annabawan gaba ɗaya suka ce: "Aqrarna, ya Ubangiji, mun yi wannan alkawali kuma mun tabbatar da haka za mu yi." Allah tabaraka ta'ala ce: "To shikenan, fashhadu, ku zama shaidu akan cewa mun yi haka da ku. Wa ana ma'akum min ash-shahidi." Allah tabaraka ta'ala ce: "Ni ma ina daga cikin shaidu a tare da ku." Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: "Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun." Duk wanda suka juya baya bayan haka, suka warware wannan alkawali, to wa'annan su ne fasikai. Allah ya san annabawansa, manzanninsa ba za su warware alkawali ba, amma wannan magana an fuskantar da ita ne zuwa ga al'ummominsu. Su annabawa kam ai salihanci ya kare daga wajen ba annabi. Annabi in ya riga yawa Allah alkawali, alkawalin nan shikenan, ba abin da zai kusa da shi. Don haka yadda suka riga suka yi alkawali da Allah tabaraka ta'ala cewa idan suna tsakan isa da aikan Allah tabaraka ta'ala, sai ma'aikan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, masoyin Allah, mafi girma wajen Allah, mafi karamci, mafi daraja daga cikin bayi, ya zo ya tarda su sun wa Allah alkawarin cewa za su bar annabtarsu, su bar manzancinsu, su bar shugabancinsu da mukaminsu da matsayinsu da darajojinsu, su dawo mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kamar hadisi da muka karanta muku jiya, inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Law kana Musa ibn Imran hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani." Annabi Musa alaihi salatu wasalam yau da yana raye, bai da makawa, dole sai dai zama mabiyina. Walau kana Isa ibn Maryam hayyan, da annabi Isa dan Maryam shi ma zai zamanto yana raye a yanzu nan da nazo, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba shi da makawa, dole sai dai ya zamanto daga cikin mabiyana. To wannan shine alƙawarin da Allah madaukakin sarki ya ɗauka wa annabawa. To kuma annabawa sun cika alƙawarin.
Suna cikin intizari tun daga farkon isowarsu har lokacin da suka koma ga Allah tabaraka ta'ala. Ko da yaushe suna jiran isowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To Ubangiji tabaraka ta'ala ai shi ne yayi halitta, shi ya halicci annabawan da manzannin, shi ya jeranta ya kaddara tartibin zuwan duniyar dukan halittu. Ya riga ya san lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam zai zo ya rayu a duniya, babu wani ba annabin da zai saura, balma tsakanin shi da annabin ƙarshe zai kai shekara wajen 500 ko zuwa kusan 600. Allah ya san da haka, amma ya gudanar da wannan alƙawalin ne tsakaninsa da bayansa annabawa da manzanninsa don dai ya nuna musu cewa duk da ya zaɓe su, ya fifita su, ya darajanta su, to amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine kan gaba. Abin da yasa Ubangiji ya yi wannan alƙawarin da suke. Sannan kuma ya yi haka ne saboda mabiyan su annabawan su iya sani cewa duk darajar da annabawansu da manzanninsu suka samu, idan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya tarda su, to ba abun mamaki ba ne fa, kar da su yi mamaki idan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo duniya ya iske shugabanninsu annabawansu, suka ga annabawan nasu sun bar annabtan sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kar mabiyansu su yi mamaki. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba wato ya wannan alƙawarin da su, amma ya san ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba zai tarda ko ɗaya daga cikin annabawa a rayuwar duniya ba. To shine Imam Busiri yake cewa ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u. Babu wata fatra, wani jama'a ko tawaga ta manzanni da za su zo su rayu a duniya su isar da saƙon Allah tabaraka ta'ala, face kafin su tafi sai sun baiwa ainihin jama'ar su labarin isowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A cikin littafin al-Irshadatu Rabbaniyya bil Futuhat al-Ilahiyya, sharhin Hamziyya ne wanda maulanmu al-Qutb Maktum al-Khatim al-Muhammadi al-Ma'lum Sheikh Tijani radiyallahu anhu yayi wa sharhi. An gani, Hamziya ce ta Imam Busiri. Shehu Tijjani saboda muhimmancin wannan littafi da kuma sako mai girma da littafin yake ɗauke da shi game da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai Shehu Tijjani ya ba da lokacinsa yayi wa Hamziya ainihin sharhi, saboda su waliyan Allah arifai duk wani abu da ya shafi janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ya kankanta a gunsu, ba sa masa kallon raini. Don haka duk abin da ya shafi annabi abu ne mai girma mai daraja a gunsu. Shi yasa Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu gashi ya ba da lokacinsa ya wallafa diwani, diwani na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, har na tara. Amma za ka daɗe kana sauraren bayanan Sheikh radiyallahu anhu, mawuyaci ka ji wato Sheikh Ibrahim ya sa diwani gaba ta haka yana karantawa, yana da wuya, sai dai kawai ka riƙa jin wasu baitoci jefi jefi haka yana jefowa. Amma Hamziya da Alburda, Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya haddace su, balma a filin maulidi Sheikh Ibrahim shine yake karanta wa'annan littattafai, kuma yayansa Sheikh Muhammad Halifa shi kuma yana fassarawa. Wannan ya nuna cewa duk littafin da ya shafi darajar manzon Allah, bayan Allah ba sa wasa da shi. To a cikin wannan littafi Al-Irshadatu Rabbaniya bil Futuhat Al-Ilahiyya da nace Shehu Tijani ya yi masa sharhi, ma'ana sunan sharhi ne ma wannan, domin asalin littafin ai Hamziya ce ta Imam Busiri, sai Shehu Tijani radiyallahu anhu ya yi mata sharhi, sai ya sanya wa sharhin suna Al-Irshadatu Rabbaniya bil Futuhati Al-Ilahiyya. To a cikinsa Shehu Tijani radiyallahu anhu ya kawo bayanin cewa faqad qila inna Sulaimana alaihi salatu wassalam, ya ce haƙiƙa malamai wanda suka san tarihi sun ambata cewa Annabi Sulaimana alaihi salatu wassalam marra bi ardil madinati bi juyushin, lokacin da yake rayi sai ya zo a cikin fatauci fataucinsa da yake yi, sai ya shuɗe tare da tawagarsa da dandazon sojojinsa, ya wuce ta birnin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wahiya izzaka barahun la bina'a fiha, a lokacin Madinan jeji ne, daji ne, kunkurmin daji ne, babu gini ko ɗaya a cikinta. Sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya zo sai ya fude a cikin Madina.
Falamma nazalaha alaihi salatu wasalam, lokacin da aka zo Madina, Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam da shi da tawagarsa suka sabka a birnin Madina, suka dan yada zango. Qala lin nasi, sai Annabi Sulaiman ya faɗa wa mutane haula wanda suke kewaye da shi, ya ce hadhihi daru hijratun li nabiyyin fi akhir zaman. Kun ga wannan wurin da muka sauka, nan ne gidan hijira na wani annabi wanda zai zuwa ƙarshen zamani. Wannan wurin watan wata rana sai ya zama babban birni wanda a duk duniya gaba ɗaya babu irinta, domin nan ne zai zamanto wurin hijiran annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Qalu kam bainana wa baina khuruji, sai mutanensa suka tambaye shi, to shekara nawa kenan za a samu tsakanin wannan sabkar da muka yi a nan a wannan fili da kuma bayyanarsa? Za a samu kamar shekara nawa? Sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya ce miqdaru alfa sana, alfu am, za a samu kwatamcin shekara 1000 kafin lokacin bayyanarsa. Muna magana ne akan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada ka rudu da cewa bai iso duniya ba sai a ƙarshen annaba gaba ɗaya, ka zaci annabi na yau ne, na lokacin ne. A'a, tuntuni ya gabata, tun daga annaba da suka gabace shi da shekaru ɗaruruwa ko dubbai ma suna ta ba da labarinsa. Ko mun sha yin magana akan tawassalin Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ya yi. Da manzon Allah nan babu shi a sa'ilin nan, Annabi Adam ya aka yi san shi, ya aka yi san sunansa, ya aka yi san matsayinsa har ya tawassali da shi? Kuma kai da kake inkarin tawassali, darajarka a tauhidi ko a ba da kariya ga addinin Allah tabaraka ta'ala ko a tsare aqida, darajarka ta kai ta Annabi Adam alaihi salatu wasalam? Ga Sayyidina Jibril alaihi salam, shi da kansa ya zo da ya iske Annabi Adam a cikin damuwa, ya ce ya bawan Allah Adam, na ganka tun lokacin da Allah ya kaddara maka cin bishiyar nan hankalinka a tashi, kai ta roƙon Ubangiji ya ƙyale ka, kana son in shiryar da kai, in nuna maka wani abin da da zaran kayi babu shakka Allah zai warware ka kuma za ka samu biyan muradin ka. Yace wallahi abin da nake so kenan. Yayi wato ya ce ka nemi ka je inda ka saba yin addu'a, inda kake munajati da Allah tabaraka ta'ala. Ya koya masa addu'a da zai yi, wanda a cikin addu'ar wato ya kwatanta mishi cewa ka yi ikirari da ainihin kuskurenka da kai a gaban Allah tabaraka ta'ala. Ka ce rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran faghfir li, Allah na zalunci kaina, wa amiltu su'a, na aikata mummunan aiki, kamin gafara. Bayan wa'annan kalmomi ya ce kuma sai ka bi bayansa da cewa ya Allah, dan alfarmar Annabi Muhammadu ka gafarta min. Jibril yake koya ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam haka. Annabi Adam kuwa wato bai wata wata ba, ya je inda ya saba yin munajati da Allah, ya yi addu'a, ya yi zikiri, ya kaskantar da kai, kuma ya yi ikirari da ainihin kuskurensa. Sannan kuma ya ce ya Ubangiji, ina roƙonka dan haƙƙin annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, illa ma ghafarta li, Allah ka gafarta min. A lokacin ne kadai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mishi kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, ta kaka ka san Annabi Muhammadu alhali kuwa gangan jikin shi tukuna bai zo duniya ba? Sai Annabi Adam ya shiga ba Allah labarin cewa ya Ubangiji, lokacin da ka halicce ni ka zauna da ni a cikin aljanna, ina yawata a cikin aljanna, duk inda na daga kaina sai ga sunan Muhammad Rasulullahi a rubuce amma ne da sunan ka la ilaha illallah, jikin al'arshi, jikin gimshikin al'arshi, jikin labulen aljanna, jikin bishiyan aljanna, jikin ganyayyakin aljanna, hatta ƙirjin yan matan aljanna an mata ado ne da la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yace fa araftu annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayka, sai na gane na sakankance cewa kai Ubangiji baka hada zuwa ga sunanka ba sai mafi soyuwa daga cikin halittunka baki ɗaya. Sai a lokacin da Ubangiji ya ce ma Annabi Adam sadaqta, kai gaskiya, innahu la ahabbul khalqi ilayya, wallahi Muhammadun nan shine mafi soyuwan halittu a wajena gaba ɗaya. Wa is sa'altani bi haqqihi faqad ghafartu laka, amma tunda har ka farga ka roƙe ni da alfarmansa to na gafarta maka. Sai lokacin fa Allah madaukakin sarki ya furta cewa ya gafarta ma Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan sai ya ce bari in baka wani labari, laula Muhammadun ma khalaqtuka, Annabi Muhammadu nan shine silarka, duk da kai ne kakansa, yanzu haka kana ɗauke da shi a tsatsonka, amma kuma ka ci arzikinsa ne, halittar kamar da na yi domin shi ne, saboda kawai ya bi ta jikinka ya fito zuwa farfajiyar duniya, kawai shi yasa na halicce ka. To kaga wannan yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Ya fifici dukkan annaba da manzanni, na ɗaya kenan. Sannan kuma yana nuna maka asbaqiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta yi wa'annan dalilai duka da muke kawowa, mai taurin kai har yanzu, wato mai wa annabi ganin gani, ya ce kai, ni dai har yanzu ban gamsu ba. Tana yiwuwa in yarda in kun ce annabi ya gabaci annabawa ko kuma ya gabaci jinsin mutane, amma ku ce yana gaba da annabawa, yana gaba da mutane, yana gaba da mala'iku, yana gaba da, ya girmi al'arshi, ya girmi kursi, ya girmi Sidratul Muntaha, ya girmi, ya girmi, kai, ni ban gamsu ba. Ai suna yi su ce haka domin har yanzu ba su gamsu ba. An lura, ba su gamsu ba. Saboda mi? Sun zo zan a ce a wani abu wai shi sunan shi alƙalami, shine gaba da annabi. An gani? To alƙalamin nan, ai annabi ya fi tausaya maka fiye da alƙalamin, saboda shi alƙalami fa abinda ka aikata zai rubuta, kuma ta rubutun nan da alƙalamin na ya tabbatar a kanka shi zai silan ka shiga wuta. Shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yadda dukkan mu gaba ɗaya zamu zama ƴan aljanna yake so. To ka zabi alƙalami ka bayar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ana gaya maka annabi shine farkon halitta, kana ce alƙalami. Me aka yi alƙalami? Bayan kuma alƙalami da kansa, tsaya ka ji inda zaka san annabi ya girme shi. Da aka halicce shi, sai Allah madaukakin sarki ya mishi ilhama. Allah ya ce ka rubuta ma huwa ka'in, ma qad kana, ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Rubuta duk abin da ya kasance da abin da zai ci gaba da kasancewa har zuwa ranar alkiyama. Sai alƙalami ya shiga rubutu, tunda an bashi izini kuma an bashi ilhama, an mishi ilhama, ya san duk abin da ya wakana. Yarka rubutawa, yana rubutawa, annabi wani zai fara zawwa, zai samu al'umma da ta kai adadin mutum kaza kaza ne za su yi imani a cikin mutanensa, kaza ba za su yi imani ba, zai sha gwagwarmaya kaza. Ƙarshen ta dai shi dan aljanna ne da wanda suka imani, amma wanda suka bijire masa yan wuta ne. Bayan haka annabi wani zai zo, shi ma haka zai rayu tare da mutanensa, ƙarshen ta dai kaza. Annabi wani zai zo, annabi wani zai zo, haka yake ta rubuta, yana rubuta, yana rubuta, sai da ya zo kan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai fara rubutun yadda ya saba, je yake an mishi itlaqi ne, ashe har yanzu ma zala muqayyada. Sai ya ji tsawa daga katarnin halaran Allah, aka ce ta'addab ya qalam, alƙalamin ila ladabi, ka zo wurin ladabi a nan. Wannan al'umma fa da ka zo kanta, ba irin abin da ka rubuta akan sauran al'ummomi za ka rubuta akan ba. Sai ce to ya Ubangiji, me zan rubuta? Sai Allah ya ce kawai kai ba ruwanka, abin da za ka rubuta ummatun mudhnibatun wa rabbun ghafur, al'umma ce mai zunubi, ubangijinta kuma mai gafara. To kaga mu kanmu kenan, mu al'umma annabi fa alƙalami ya san da mu ko tun ba mu zo ba. To yaya annabin mu kuma, wanda shi sai ya zo sannan mu mu biyo bayansa har mu zamanto al'ummarsa, domin ba taɓa samun al'umma da ta rigaye annabin ko akwai? Ashe kenan duk yadda aka yi annabin mu dai ya rigaye mu. To gashi kuma labarin mu tuntuni alƙalami ya rubuta tun babu mu, babu hudun mu, ba isalin mu magaba ɗaya, amma gashi an rubuta ya san da mu, balle annabin mu. Ta yi har yanzu shi to in kun ce ya riga annabawa, ai mutane ne kenan, da ku ce ya riga jinsin mutane, amma ka ku ce ya riga al'arshi, al'arshin da Allah yake zaune a sama, ba haka suke cewa ba? Saboda ganin cewa Allah yana, wato ya ce ya istiwa'i, wanda mu ba za mu ce Allah ya zauna ba, sai dai mu ce ikon Allah ya daidaita akan al'arshi. Wannan shine ladabi da ya dace da wannan aya a nan. An gane ko? Kamar yadda malamai sun kawo dalilai da yawa akan wannan. Wani malami ya ce qad istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wa dami mihraqi. Wato sun kawo wannan baiti a matsayin istidlali akan cewa kar a ji cewa sun mastawa ala al-arshi a ce a istiwa'in nan daidaita ne, a ce zama, yanda su malam Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim da Ibn Abdulhadi, Ibn Kasir da sauransu, su aqidar su kenan cewa Allah ya hau bisa al'arshi kuma ya zauna. Kaga al'arshi halitta ne ko? To kuma tunda halitta ne, to dole al'arshin nan yana da wuri kenan, saboda halitta ba yadda za a yi ta iya wanzuwa inda ba wuri, babu, ba zai yiwu ba. An gane wannan yana daga cikin ajizanci na halitta. An fahimta? Bai yiwuwa ka ce abu kaza halitta ne, amma ba a ƙasa yake ba, ba a sama yake ba, ba a tsakiya yake ba, ba a reto yake ba, ba a zaune yake ba, ba a kwance yake ba, ba a tsugunne yake ba, ba kishingiɗe yake ba, ba tafe yake ba, ba tsaye yake ba, bai yiwuwa. Dole inda halitta ne yana ɗaya cikin wani hali daga cikin wannan halaye.
In bayya zaune to yana tsaye, in bayya tsaye yana kwance, in bayya kwance yana tafe, in bayya tafe yana tsaye. Haka ne? To shi kuma Ubangiji subhanahu wataala dukkan waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba sifanta shi da su. Allah ba a zaune yake ba, ba a tsaye yake ba, ba a tafe yake ba, ba kuma ba kishin gida yake ba. Saboda shi Allah ne, wannan kuyudu da baibayi na cewa dole sai ka kasance cikin wani hali daga cikin halaye ba sa tasiri akan Allah, don shi ne ya halicci wannan kuyudun gaba ɗaya. Ai ya za a kuma su yi tasiri a kansa? Bai waƙa ce Allah a zaune yake ko a kwance yake. Wannan sifa da ka faɗi wannan, to shi kenan ka ba shi sifan halitta kenan. To kuma idan Ubangijinka ya zamanto sifarsa irin na halitta ne, to kuma kana bauta masa, ai gara shi mai bauta maka, tun da ba ku fi juna ba. An gane? Wato a Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da ikonsa ya daidaita bisa ainihin al'arshi. To kafin mu zo nan tukun, muna magana akan Annabi Suleiman ko? Sai ke ba mutanensa labarin cewa kun ga wannan wurin da muka yada zango, wannan daji da kuke gani ba komai a ciki, watan wata rana wannan wurin zai zamanto wani babban birni wanda duniya bata taba ganin irin ta ba, domin nan zai zamanto gidan hijiran annabin ƙarshen zamani. Yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ya san da shi ko bai san shi ba? Tun daga sunan shi ma ko yawwa. To suka tambaye shi kamar shekara nawa kenan za a samu kafin bayyanarsa, ya ce akalla sai an samu shekara 1000. An gane ko? Sannan sai Annabi Sulaiman yake cewa fal yuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib. To ni da na faɗa muku, wanda suke nan yanzu suka ji wannan magana a baki na, to su kai wannan magana gaba, ko da bayan mun rabu ko bayan na mutu, wanda ya wanzu a bayana ya isa da sako zuwa ga waɗanda kuma za su yi zamani da shi, cewa birnin Yasriba nan ne daru hijrat nabiyyin fi akhir zaman. To yan uwa, za mu wani abu kuma wanda har yanzu dai masu inkarin awwaliyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu inkarin afdaliyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama suke inkarin sa kuma, shine ikhbaruhu sallallahu alaihi wa sallama bil ghuyubati, ba da labarin gaibobi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. Yanzu dan izala akwai inda zaka gamsar da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsinkai da shi gaibu, yadda ba zai yarda ba, amma kin yarda ba mukabiratan ne, girman kai ne kawai, wa shaqa'an, da shaqiyanci, ba wai yana da wata hujja akan haka ba ne, girman kai ne kawai. Saboda Allah ya ce wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk da Allah ya so ya fitine shi, ba za ka iya mallaka mishi komai a wajen Allah ba. Kuma Allah yana cewa wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumi la yu'minun. Kawo ayoyi da gargaɗi ba zai yi amfani a wajen mutanen da babu imani a cikin zuciyarsu. Kuma Ubangiji na ce mana wallazina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Wanda ba su yi imani da lahira ba, zuciyarsu tana cike da girman kai, tana inkarin gaskiya. Don haka asalin wato kafircewa annabawa mukabira ne, girman kai ne wanda yake bayuwa zuwa ga hasada. Asalin ƙiyayya da waliyai da gaba da su girman kai ne da hasada. Wa iz lam yahtadu bihi fa sayaquluna hadha ifkun qadim. To a gurguje yan uwa, da yake lokacin muna ta tafiya, za mu yi magana dangane da mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bi ikhbarihi bil mughayyabat, da ba da labarin da yayi da abubuwan da suke fake wanda yan izala ke ki suna ƙaryatawa. Za mu tabbatar musu da hadisai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ba iyaka. Wai abin mamaki, mutum ma ya zo ya ce Annabi bai san gaibi ba, ayan wannan ba ma hauka ba ne, ko yana gaba da hauka ma. Wanda ya baka labarin aljanna, kuma ba wai ya baka labarin aljanna mujassadan haka ba, a'a, har yadda cikin aljannan yake, mai zuwa cikin aljannan ya je ya leƙa ya dawo ya riƙa gaya maka, na ga gidan wani a cikin aljanna, har na ga wata mace mai bakin leɓe mai tsananin kyawu, na tambaya aka ce matan wani ce. Kai yanzu ka ce bai san gaibi ba.
Wanda yake ganin mala'iku ka ce bai san gaibi ba, kuma ka ce a'a, ba zagin shi kake ba, ka ce a'a, ba raina shi kake son ka yi ba. Abun mamaki. To, a gurguje, malam ce wa qad ishtamala min mu'jizati ilm al-ghaibat. Wato wannan babi da za mu karanta yanzu ya kumshi mu'jizozi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda suka shafi ilimi na gaibobi ala fara'idil fawaid. I'lam, ya ce kai sani, anna ilmal ghaibi, cewa shi ilimin gaibi, sanin fake, yahtassu bihi Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ya kadaita da shi, yake banta da shi. Da na faɗi wannan yanzu daɗi za su ji su dama ba abin da muke cewa kenan, ba haka kuke cewa, ƙarya kuke, ba haka kuke cewa ba. Saboda inda haka kuke cewa da ba jayayya tsakaninmu da ku. Ai daman ba mu taɓa musun cewa sanin gaibi, kai sanin komai ma ba mu taɓa musun cewa Allah tabaraka ta'ala kaɗai ya kaɗaita da shi ba. Amma inda muka raba hanya shine mu mun ce Allah maɗaukin sarki ya tsinkayar da wanda ya ga dama daga cikin bayansa, ko kuma kuka ce ƙarya ne, to daga nan ne kuka yi ƙarya. Kuma yadda mutum cewa a'a, Allah ya tsinkayar da bayansa gaibi wanda ya kaɗaita da shi, ai ba yana nufin bawan ya ƙwace gaibi daga hannun Allah ba, a'a. Kuma wai idan mutum zai yi inkarin gaibi, sanin gaibi ga wani annabi ko wani daga cikin bayin Allah, ka ce qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, ka ce duk wanda suke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya ba san gaibi ba sai Allah. Mun ji, amma kada ka manta, ai ba gaibi kaɗai ba ne Ubangiji kaɗai ya kaɗaita da shi ba. Allah bai ce mana alimul ghaibi wa shahadati ba? Allah shine masanin fake da abin da yake filin ma, ya ce shine masanin sa. Akwai bawa da zai jayayya da Allah bayan Allah ya ce shine masanin shahada, ka ce a'a, ni ma ina tarayya da kai wajen sanin shahada, wajen sanin abin da yake fili? Ka iya jayayya da Allah ka ce a'a, gaibin ka dai gaibi dai, amma abin da yake fili ba kai kaɗai ka kaɗaita da shi ba, ni ma na san abin da ke fili. Ka iya jayayya da Allah bayan wannan aya ta alimul ghaibi wash shahadati? Ko Allah, ai wannan in wancan aya ce, wannan ma aya ce. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine masanin fake, shine masanin fili. To dan mi sai gaibi kaɗai ake korewa a ce ba wanda ya san gaibi sai Allah? Filin ma ba wanda ya san shi sai Allah. Allah ne ya faɗa. Kuma in kuma kana ganin kai ka san filin, ka ƙaryata Allah kenan. Sai dai ka ce a'a, Allah ya baka aron sanin abin da yake fili sarari. To in kuwa kai ma banza zai baka aron sanin sararin, to ka yarda kuma ya ba annabinsa sanin filin da ɓoyen. Saboda shi ya ce alimul ghaibi wash shahadati fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin fake, masanin gaibi da masanin sarari. Abin da yake sararin ma Allah ya ce shi ya san shi. Kai kana kallon sararin da baka san shi ba. Kuma abin mamaki, kidahumai ba za su gane me ake nufi da wannan. Mutum zai ce to duk abin da nake ganin wannan, ai ya za a yi a ce ban san shi? Wallahi baka san shi ba. Bari wani accident ya same shi, ya same ka, ka samu wani shock ta inda Ubangiji yake sa tasirin gane wani abin ka gani. Sai ka ga kana kallon mutum, uwarka da ubanka kana kallon su amma baka san su ba. Kana kallon su baka san su ba. Matarka ta riƙa cewa ka gane ni, kana a'a. Wai wannan in ka samu daman a kai kenan. Matarka fa wanda kake kwana da ita tana cewa ka gane ni, ka ce a ban san ka ba, ban san ki ba. Ashe abin da ke filin masanin shi aron sanin aka baka, ba wai ka san shi mujarradan ba ne. Baka ji abin da Allah ya gaya wa Turawa da ya ga muna son mu rudu da su cewa kawai Turawa suna da ilimi, sun san komai, sai Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya. Rayuwar duniyar ma abin da ke zahiri kaɗai suka sani, shi ma Allah ne ya ga dama ya sanar da su a rayuwar. Ashe rayuwar duniyar ma banda zahirin ma akwai batini kenan. Rayuwar duniyar ma ita ma ba bai ɗaya take ba, akwai zahirinta, akwai batininta. Sai Allah ya ce zahirin kaɗai suka sani a rayuwar duniya ma tukunna fa. Wa hum an al-akhirati hum ghafilun. Rayuwar lahira kuma dama ba san komai dangane da shi ba. In ka fahimci wannan cewa abin da yake sarari da kake gani a gaban ka ma baka san shi ba fa, baka gane shi ba.
Bari in kwatanta maka wani abu. Misali, wani icce a nan garin, misali a ce ana misali kamar iccen bai, ai kowa san shi ko? Sai ya zama to a wani gari kuma wani suna ake kiran shi, ko kuma a cikin wata kabila wani yare wani suna ake ce mishi. Sai ka samu littafin da aka wallafa na magunguna misali, sai a ce maka wanda ke da ciwo kaza ya haɗa, wato ya haɗa ice kaza da ice kaza, sai a faɗi sunan baidi da ainihin yaren shi wanda ya wallafa littafin, sai a ce a haɗa. Yawwa, to shikenan, daga ka karanta wannan littafin fafatika ya same ka, sai ka riƙa cewa kai, wannan littafi yana ɗauke da maganin ciwo na, na gane sauran itatuwa, amma wallahi icen guda kai ban gane ba. An faɗi iccen, sai wani ya ce maka me sunan icce, sai ka ce kaza ne suka rubuta. Shi ma in bai sanar sai ce eh to lalle wannan icce shi kaɗai zai kawo matsala. Ashe kuwa wannan bedin da ka sani shi ne aka faɗa da sunan wani yare. Da ka gamu da wanda ya san sai a iccen bedi su suke kira da wannan suna, suke ce la ilaha illallah. To shikenan, sai yanzu maganin ka zai haɗu. Kaga ga zahirin ma baka san shi ba ai. An lura ko? Ya ce Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai kaɗaita da gaibi, kamar da ya faɗa alimul ghaibi wa shahadati, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah kaɗai shine masanin gaibi, kuma bai ya tsinkayar da ashe wancan alimul ghaibi wa shahada huwa arrahmanur rahim. Wannan alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shine masanin gaibi, bai ya tsinkayar da gaibin shi kowa. Bayan ya kore sai ya istisna'i kuma sai ya tabbatar, sai ya ce illa man irtada min rasuli, sai fa wanda Ubangiji ya yarda da shi ko dai daga manzanni. An gane? To dan Allah, idan kai ba katako ba ne, in an tambaye ka a cikin manzanni, duk da manzanni duka yadda duniya, an tambaye ka wane ne kai a fahimta kamar ne ɗin daga cikin rasul ɗin, kai wane ne farko wanda ya kamata ka kawo? To ko ka ce bayan Allah ya yi istisna'in cewa sai wanda ya ga dama ya sanar da, kuma ka ce a kai kana nan a matsayin cewa ba wanda ya sani, kuma a ko ka wai so kake ka dai kare tauhidi, ka ce ba wanda ya tarayya da Allah. Da ba ya ce kai ka zama hanyar tauhidi. Subhanallah. Yace wa ma waqa minhu ala lisani rasulillah, da kuma abin da wato ya wakana a cikin sa bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa, za mu tafi a gurguje saboda lokaci. Fa min Allah ta'ala imma bi wahyin aw ilhamin. Duk abin da ya wakana ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi har yayi idrakin sa ya san shi, to Annabi ya san shi ne daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ko dai ta hanyar wahayin mala'ika ko kuma ta hanyar ilhama. Ilhama ba suna inkarin sa ba. Me yasa suke inkarin ilhama? Ai ba wai ba su san shi ba a cikin bayani ba ne, sun sani, dan dai kawai su dai kuntata wa waliyan Allah. Saboda su waliyai ba a musu wahayi na mala'ika, amma ana musu wahayi na ilhama. Sun yarda ƙudan zuma Allah maɗaukin sarki ya mata ilhama, wa auhi rabbuka ila nahl. Ka dai duk haukan ka ba za ka ce mala'ika Jibril aka tura wa ƙudan zuma ba. Kaga ilhama ne Allah ya sanar, ta hanyar ilhama Allah ya sanar da ƙudan zuma ko? Kuma haka Ubangiji ya yi wa ƙasa wahayi shi ma na ilhama. Za ga nai zala ya da wani zai tabbatar da shi, amma da ka ce waliyan Allah suna samun ilimi ta hanyar ilhama, sai ce ƙarya ne, ba wani ilhama. Abun mamaki, wai su waliyan nan korewar su da korewar walitakan da kake musu, kana tsammanin shi kenan sai ya mai da su ba waliyai ba? Kamar mai kuɗi ne fa, ya mallaki gidaje, ya mallaki mota, motoci da mata kyawawa, sai kake ya ƙarya yake, matsiyaci, bai da komai. To shi ya bai da komai ko kai gashi yana hawan motar shi, ga gidajen shi, gashi da makudan kuɗi, ya auri mata masu kyau, kana ce ƙarya yake. To waye makaryaci? Kana fama da tsumma, shi yana cikin daula, kuma kace ƙarya yake. Kamar haka ne fa, mutum na ƙoƙarin ƙaryata da waliyai, su kuma waliyai sun san sirrin da yake gudana tsakaninsu da Ubangiji, tsakaninsu da manzon Allah. Kuma Allah yana sanar da su abin da yake sanar da su. Allah ya zaɓe su, ya kusata su, ya ba su karamomi. Su sun gamsu da haka, na tare da su sun gamsu, kai ka ce ƙarya ne. Dan Allah, Da kai da kake ƙaryata su da su da abin yake tare da su, waye ne gaskiya? وفي الحديث يا zo a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallahi, na rantsa da Allah, inni la a'lamu illa ma 'allamani rabbi, ni fa ban san komai ba sai abin da ubangiji na sanar da ni. Wa kullu ma warada anhu sallallahu alaihi wasallam, dan haka duk abin da ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama min al-inba'i bil ghuyubi, na ba da labarin gaibobi, laysa huwa illa min i'lami Allah lahu, ba komai ba ne face sai sanarwar ubangiji tabaraka ta'ala da ya masa. An gane? Liddalalati ala subuti nubuwatihi, dan abin nan da aka sanar da shi kuma shi ya ba da labarin shi na gaibin nan, dan ya zama to dalili da kuma hujja akan tabbacin annabtarsa. Saboda ai akwai masu kokonton annabta kenan, ya ba da labarin abin da su sun san ba wanda ya san wannan abin, shi kuma ya zo ya ba da labarin kuma abin gaskiya ne. Ai mai rabo a cikin su ya dawo ya ce eh, wannan mutum fa yana tare da wani abu daga Allah. Wa sihhati risalati, da kuma ingancin manzancinsa. Wa qad ishtahara wa intashara, mala ce batun gaibi, batun ba da labarin gaibi ai ya shahara ma a wajen masu hankali. Ai batu ne da ya shahara, wa intashara, kuma ya daidaita, ya watsu ko ina. In kaga mai inkarin wannan abun, dama sai dan iska kawai wanda yake kawai yana da kin annabi ne kawai, bai san a ce annabi ya keɓanta da wata daraja. Wa intashara amruhu, al'amarin shi ya daidaita, ya watsu, bil ittila'i ala al-ghaibi, da tsin kayansa akan gaibi, hatta kana yaqul, har annabi sallallahu alaihi wasallam kai yana cewa, hatta kana yaqulu ba'dhum li ba'd, har shashin sahabbai suka kai suna fadawa shashi, uskut. Idan sahabbai suka kadaita suka fara hira, shikenan sai wani daga cikin sahabbai sai ce kai yi shiru, ko ya ce ku yi shiru fa, fa wallahi na rinta da Allah, law lam yakun indana man yukhbiruhu, ko da yanzu a nan da muke tsaye muna wannan hiran a ɓoye, ko da ba wani mutum da zai tashi daga nan cikin mu ya je ya bashi labari, la akhbaratuhu hijaratul batha, duwatsun kwarin Makka ma wallahi za su iya ba annabi labarin abin da muka tattauna a nan. To in ka ce wannan ba gaibi ba ne, to kai dan Allah, duwatsun da suke, dutsen da yake tsakiyar gidanka, je ka kara kunnen ka, ka ba da labarin abin da yake cewa. Annabin da in ya ɗabi tsakon kwani, duwatsun tsakwa fa tasbihi suke hannunsa, loman abinci ma yana tasbihi a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. وروى الطبراني عن ابن عمر، إمام الطبراني يا رويت لك سيدنا عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، بايك الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن الله قد رفع للدنيا، الله تبارك وتعالى يا دوك من دنيا gaba ɗaya, ya daga ta sama, ta dora ta a tafin hannuna, ina kallon ta. Fa ana anzuru ilaiha, annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu haka ina kallon duniya gaba ɗayanta. An gane ko? Wa ila ma huwa ka'inun fiha, ba wai a'a ina kallon jikin duniya kan, ina kallon ta, ina kallon duk abin da zai wakana a cikin duniya, duk abin da zai faru a cikin duniya, ila yawmil qiyamati, tun daga tsayuwa ta har zuwa ranar da za a yi busa cikin ƙaho, za a yi tashin alƙiyama. Yace ina kallon duniya, ina kallon abin da zai wakana a cikin ta. Wannan in ba gaibi wani sai ka gaya mana menene. Yace an ubangiji ya ɗaukaka mishi duniya haka, ya ɗaga ta sama, yana kallon ta, kuma yana kallon abin da zai zama to ka'ina a ciki, abin da zai wakana a cikin shi. Yace har zuwa ranar alƙiyama. Kenan idan mutum ya ce annabi ya san duk abin da zai wakana har zuwa ranar alkiyama, ya yi ƙarya? Annabi da kanshi ya faɗa gashi. Ana ji? Ka anni anzuru ila kaffi hadhihi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanda nake kallon duniya da kayanta, kamar yanda nake kallon tafin hannuna wannan. Mutum kallon tafin hannunsa ko kewaye tafin hannun shi da kallo zai gagare shi? To annabi ya ce haka nake kallon duniya. Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha da yake yana ɗaya daga cikin mawaƙa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idha shaqqa ma'rufun min as-subhi sati'u arana al-huda ba'da al-ama fa qulubuna bihi muqinatun anna ma qala waqi'u. Wa fina rasulullah, ya ce a cikin mu akwai ma'aikin Allah, yatlu kitabahu, yana karanta littafin Allah, Qur'ani kenan, idan shaqqa.
Ma'rufun, ya ce annabi ne wanda shi kadai ne Allah ya irinsa, daga ya tsinkayo ma'ruf ne a wajen kowa. In ya taho annabi bai darka kowa a riƙa tambaya wai waye annabi, ko kuma yana cikin jama'a riƙa cewa ina yake. A'a, ai sifan shi ma ta bambanta shi. Shi Ibrahim ya ce wa dallat qadaya shakhsiyat bi annahu la akmalu makhluqin afihi nakir. Shakhsiyyar shi ma, yanayin halittar shi ma ya nuna cewa annabi shine fiye halitta. Da ka gan shi ma ba sai an gaya maka ba. Daga ka ga annabi ka san mutum ne daban. Kuma wallahi ko shaidan ya gan shi sai dai yayi aikin shi da Ubangiji ya halice shi dan shi na batan nan, amma wallahi in ya ga annabi sai ya razana, saboda daga ya gan shi ya san wannan mutum kai ba a banza Allah ya yi shi haka ba, ba a banza Allah ya yi shi ya bambanta shi da sauran halitta haka ba haka ba. Amma duk da haka wai a cikin al'umman manzon Allah din kuna karanta Qur'ani, kuna karanta hadisi, kuna cin albarkar annabi, kai ba kowa ba amma ana kiranka ustaz. Cikin albarkacin haka ne kake samun kuɗin da kake kakkama a makaranta, amma kuma annabin na kake son ka ruguje, ka ce ba kowa ba ne, kamar kai ke kai kin banza kaiwa.
Amin.
Idan shaqqa ma'rufun, annabi ne wanda yake in ya tsinkayo ya taho ma'ruf sananne ne. Min as-subhi sati'u, ya fi hasken asuba bayyana da kyalkyali, da ka gan shi ma sai ka ce to wannan mutum an kai shine wannan can da ake cewa annabin da aka ce in ya bi kororo haka ya wuce, sai an yi sati ya wuce ne kadai fa, sai an yi sati ana jin kamshinsa, kamshin jikin shi da ya bari a cikin kororon nan. Shi fa yana shafa turare ne kawai ta'abbudan, ta'abbudiyan kawai, amma turare yake karuwa da shi, shi ke wa turare madadi, ba turare yake amfana shi ba. An gane haka sai da Ummu Sulaiman ta faɗa, ya ce zufarka huwa atyabu tib, shi ne mafi kamshin turare duka. Zufa annabi suke zuba cikin batta su ƙara a cikin turarensu sai su buwaya. A ranar huda Ibn Rawaha ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana shari'a, ma'ana ya haska mana hanya da muna cikin duhu, ba'da al'ama, bayan da muna cikin makabta. Fa qulubuna bihi muqinatun, ya ce zuciyoyin mu wallahi sun sakankance da annabi, wallahi mutum ne mai gaskiya, annama qala waqi'u, cewa duk abin da annabi ya faɗa sai ya tabbata. Zuciyar mu ta yarda daga in mun ji magana, abin da kawai muke buƙata ina kuka ji, waye gaya muku, daga an ce annabi a shikenan.
Sallallahu
Ya gana cewa bai san gaibi ba, ga wanda suka zauna tare da shi sun ce in dai ya ce gobe za a yi kaza ko ya jima za a yi kaza, haka zai faru. Sai na Hassan ibn Sabit, Allah ya ƙara yadda gare shi, kuma ce nabiyyun yara ma la yara an-nasu hawlahu wa yatlu kitab Allah fi kulli mashhadi, fa in qala fi yawmin maqalata ghaibin fa tasdiquha fi dhahwati al-yawmi aw ghadi. Nabiyun, ya ce annabi ne mai girma, yara ma la yara nasu haulahu, wanda yake ganin abin da sauran mutanen da suke kewaye da shi ba sa ganin shi. To ba idanu gare su ba su gan shi mana, yana ganin abin da mutanen da suke kewaye da shi ba sa gani. Su shi wannan mai magana yana ɗaya daga cikin mutanen wanda suke kewaye da annabi, wanda kuma sun yarda annabi na ganin abin da su ba sa gani. To idan da ganin adi ne irin wannan gani na yau da kullun da kowa yake amfani da shi, in shi yake nufi, ya aka yi annabi yake ganin abin da su ba sa gani? Yana tsinkayen gaibu kenan, sallallahu alaihi wasallam. Wa yatlu kitab Allah, ya ce annabi kuma yana karanta littafin Allah fi kulli mashhadi, a duk wato mahaɗa, duk inda ya tara jama'a yana karanta musu littafin Allah. Fa in qala, ya ce annabin nan bari in gaya maka, idan ya faɗi, in ya faɗi wata magana fi yawmin, wata ranar, maqalata ghaibin, ya ba da labarin wani abu wanda yake yanzu bai abku ba, ya ce kaza zai abku ba, ya ce to shikenan, fa tasdiquha fi dhahwati yawmi, tabbatan abin da ya faɗan nan ya daɗe ya daɗe hantsin yau, yau da ya ba mu labari da safe ko, ya ce to muna nan muna jira zuwa hantsi kada za mu ga abin nan da ya faɗa ya tabbata, aw gadi, in ya daɗe gobe abin zai zo.
Wa akhraj al-Bukhari radiyallahu anhu an Ibn Umar, sayyidina Imam Bukhari ya rawaito daga sayyidina Abdullah Ibn Umar, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, yace: kunna nattaqil kalama, mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mun zamanto muna takasan, muna jin tsoron yin magana ma, walin bisata ila nisa'ina, kai muna jin tsoron saki jiki ga matan mu ma, wato a riƙa dan abin haka, muna jin tsoron haka, makhafata an yunzala fina shay, don gudun ka aje Allah ya bashi labari, wato a sabko da wani abu a kanmu, ma'ana ka aje a sabko da wahayi a bashi labarin mu abinda muke aikata. Duk da sahabbai kaga mutanen kirki, duk da ba masumai bane, amma kan kuskuren su kaɗan ne ƙwarai. Abinda suke cewa za su yi da iyalansu, ko hirar da za su yi da iyalansu, ko sakin jikin, duk cikin alkhairi ne, ba wai wani abu. Amma duk da haka kwarjinin manzon Allah yake sa hatta abin kirkin ma da za su yi suna taka tsantsan, ka aje cikin haka din ma su yi wani abu na kuskure, kuma Allah maɗaukin sarki ya sauko da wahayi a kansu. Falamma mata annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ce amma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, takallamna, sai muka saki jiki muka riƙa yin magana. Wannan din ma dan izala na ai cewa to ai kaji, to shikenan an ji annabi ya san gaibi, amma ban da shi ba wanda ya san gaibi. Wannan makariya ce, ba haka ba abun yake nufi, ba haka bane, ba haka bane. An gane? Wato yana dai nufin irin nau'in yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ubangiji yake sanar da shi ya sha bamban da na wani. Amma shi sai na Usman radiyallahu anhu, wataran yana khalifa, za a yi sallah ko la'asar ne, sai wani mutum ya shigo cikin masallaci, da ya kalle shi ma sai ya ga gurbin zina a fuskarsa. Sai ce, me yasa, me yake faruwa nake ganin gurbin alaman zina a fuskar ɗayanku? A take shi mutum da ya shigo sai ya gano lokacin da ya taho ya ga wata mace, macen nan ta burge shi, ya dan riya wani abu a zuciyarsa. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yace Allah ya rubuta wa kowace gaba na jikin dan adam hazzinsa daga cikin zina. Yace ido yana zina, hannu na zina, kunne na zina, haka yace ko? Yace zinan ido shine kallo, saboda shine saham, wato ainihin kibiya ne wanda baya kuskurewa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kallon, dan mutum ya kalli mace wadda ta burge shi sosai, kuma shaidan sai ya tariya mishi abubuwa, sai ya ta tunanin hanyoyin da zai bi ya same ta, kaza kaza kaza, har barna ta afku. To ashe da gaske ma su ma abutan kashfi, yadda abubuwan ake ganin su a fili haka kuma ake ganin su a cikin gaibi. Ai Imam Aliyu al-Khawwas, malamin al-Qutb sha'rani, in an karanta al-Mizan al-Kubra na Imam Sha'rani, yace idan suka zo za su yi alwala da shi da malaminsa, shi Sha'rani yake faɗa, yace buta da wani mutum ya yi alwala ya ida, in ya ɗauka zai yi alwala da shi, ya ce a zubda wannan ruwan, ka ɗarwaye wannan buta, sannan ka zuba wani ruwa. Sai ya ce ba ka ganin asari alaman zina a jikinsa? Idan wanda ya yi alwalan ya yi zina, a wanda yake ubangiji ya suturce bayansa. Wannan alwalan da ya yi, annabi ya ce daman alwala in mutum ya yi, duk zunubinsa gaba ɗaya suna zubowa ne a jikin ruwan da yake ɗiga a jikin shi ko? To amma ai duk yadda za a yi, wani ɗigo na ruwan sai ya koma cikin buta. To ahlul kashi su suna ganin wannan, suna dai ƙyale mu ne. Shi ne wani wali ya ce in ka zo gaban arifi waliyin Allah, ya ce gara ma ka saki jikinka inda kake so, saboda yana kallon ka inda ka san kwalba. To amma wanda bai ma sallama wa annabi ba, ya za ya sallama cewa wani wali ya san wani abu? Da ya ce me yasa nike ganin alamar zina a fuskan ɗayanku? Mutumin na sai ya gaza haƙuri, da ya tuno, eh lalle fa, ya tuno abin da ya kalla kafin ya shigo masallaci, ya tuno faɗan manzan Allah cewa ido yana zina, sai ya gano da shi sai na Usman yake. Sai ya zo wajen shi ya ce a wahyu ba'da nubuwa, ana maka wahayi ne bayan annabta? Bayan annabi ya tafi kana samun wahayi ne? Ce a ba wahayi bane, firasa ne kawai, firasa ne kawai. To ai kenan kaga ba wai ana nufin a da annabi yayi wafati shikenan ubangiji ya rufe babin sanar da bayan shi gaibi. A'a, ga sayyidina Umar daga Madina yana ba da commandement na yaƙi a wajen ƙasar Armenia, yana gaya ma Sariya, aljabal aljabal ya Sariya, wanda kuma Sariya ya ji da kunnensa. Wannan labari ne ingantacce wanda kuma ya watsu ko ina. Sariya yana can Filin dagan ya ji muryar Sayyidina Umar, kuma ya fahimci isharar da Sayyidina Umar ya mishi, kuma ya kauce. Dalilin bin isharar ma Allah madaukin sarki ya ba su nasara. Kuma yana tsakan khutba ne a Madina. Sahabbai suka ce, mun ji kana khutba kuma ka shiga wata magana, kana kama sunan Sariya, kuma yana wata kasa. Yace eh, gannai wasu makiya sun musu wani gadar zare, za su rubuta da su. Shine abin suka ce, to ya amir mu yau kuma ya ji. Yace ya zo ku tambaye shi mana. Da suka zo suka ce ai albarkacin wannan ishara ta Sayyidina Umar suka samu nasara. Shin an rufe babin sanin gaibi? Ga Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana faɗawa sai da Aisha, yana cewa na baki kyautan dabino a cikin gona ta, biki je ka ɗauko shi ba, ma'ana ba ta yi hauzi ba, saboda a ƙa'idar kyauta in an ba mutum ana son ka yi hauzi, ka je ka ɗauko abin da aka baka ka maido shi ɓangaren ka. In kuma abin da bai ya ɗaukuwa ne, to ka je a ganka kana mu'amala da wurin, kana wani motsi dai wanda za a fahimci wannan abun ya zama naka yanzu. Amma in ba samu isharar komai ba, in mai abun ya mutu cikin gado aka maido shi. Sai na baka yake cewa na baki kyautar da bino baki je kika ɗauko shi ba, in na mutu fa baki ɗauko shi ba, to ya zama gadon ki, ke da wato ke da ɗan uwanki, ina ji Muhammad sunan shi, da kuma wata ƴar uwarki. Ta ce, a to ai ni ban san wata ƴar, ban san ina da wata ƴar uwa ba, na san dai ina da ɗan uwa amma ban san ƴar uwa. Yace to shikenan. Dama su waliyai suna jin kunyan Allah, bai son ya nuna cewa a ai wani abu ne Allah ya sanar da ni, sai ya tawazu, sai ce to biki san babarki wance tana da ciki ba, kuma ina tsammani ɗiya mace za ta haifa. An gani? Wa akhraj al-Bayhaqi, lokaci ko Imam Bayhaqi ya fi do hadisi an Sahal ibn Sa'd ibn Sa'idi radiyallahu anhu qala, yace tallahi laqad kana ahaduna yakuffu an shay. Yace mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ɗayan mu yakan durfafi abu yana son ya aikata, kuma sai ya kame ya daina yi, ma imra'atihi, tare da matarsa, wa huwa wa iyaha, alhali kuwa da shi da ita, fi thawbin wahidin, suna yafe da mayafi guda ɗaya. Sai sun yunkura za su aikata wani abu sai su fasa, takhawufan, dan jin tsoro, an yunzala fihim shay'un min alquran, ka aje Annabi yana raye, Allah madaukin sarki ya turo Jibril ya kawo sako akan abin nan da suke son su yi. Kenan Ubangiji yana sanar da shi komai. Sahabbai sun san da haka, shi yasa suke taka tsantsan. Kai ma dan baka san Annabi, baka taba ganin shi, wallahi shi yasa kake mishi ganin gani. Wallahi wanda ya ga manzon Allah ko a mafarki ne, inda ka gan shi a surar shi, wallahi sai ka razana, sai ka firgita, wallahi alazim. Astaghfirullah. Wata ran na taɓa ruwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai na ga wato wani shehi, ba zan faɗi sunan shehin ba, na ga wani shehi tare da ni a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai na ga shehi ya yi zaman tarabbu, zaman taimatal haka. Da na farka zan gutsare mafarkin a haka. Da na farka sai nake giya wa shehin cewa akan fulla ga mafarkin da na yi, kuma ga na gan ku tare, yi ta murna. Sai na ce, ya ce kaman kaga muke? Na ce eh, na gan mu da ni da ku a gaban shi sallallahu alaihi wa sallama, amma ga irin zaman da muka yi kuka yi. Wallahi sai ya fashe da kuka. Shi inna lillahi wa inna ilaihi. Ka duba a mafarki ma sai ya fashe da kuka. Billahi lazim na taba ga muku wannan. To ne ba ɗabi'a ta bani ma in zanta da irin wannan, kawai Allah ne da ya sa zan abin nan. Wallahi fashe ya da kuka. Shi ne zaman taimaka da gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fashe da kuka. Ka duba, ba shi ya gani ba, kuma a mafarki ne.
Ganin shi akai.
Na?
Ce ganin shi akai.
Yawwa, saboda girman shi, yanda suka san girman shi. To a gurguje, wa mu'jizatu hadha babi, Imam Nabhani yace mu'jizozin da na tattara a cikin wannan babi, la yumkinu istiqsa'uha, Ba zai yiwu ba a ce a kai ƙarshen abu mai yawa, na tara da yawa a ciki, li kasratiha, saboda yawan mu'jizozin, wa wuqu'uha minhu, kuma saboda abkuwar waɗannan mu'jizozin ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fi aksari halatihi, cikin mafi yawan halayensa, an su'alin, ko dai wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin gaibi ta hanyar tambaya da wani ya mishi, ko dai wani ne ya mishi tambaya ya ba da labari, kuma labarin nan da ya ba da gaibi ne. An gane? Wa ghairi su'al, ko kuma ya dai ba da labarin haka mujarradan ba tare da wato wani ya yi tambaya ba. Yan uwa, ayi haƙuri, na san lokaci ya abin nan, saboda muhimmancin wannan jumlolin da suke gaban mu kaɗan ne nake son mu ɗan abin nan. Limunasabatin kanat taqtadiha, ko ya zama to ba ma tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi da kanshi shi sai ya ba da labarin abin da yake wakana a cikin gaibi saboda wasu munasabat wanda suka hukunta haka. Wa hiya aksaru anwa'i mu'jizatihi. Yace to irin wannan ba da labarin gaibin ba ta hanyar ma an tambaye shi ba, shine abu mafi yawa daga cikin mu'jizozinsa wanda suka shafi ba da labarin gaibi, su suka fi yawa. An gani? Qala al-qadi Iyad, al-qadi Iyad al-Yahsubi ya faɗa fi Shifa, a cikin littafinsa Ash-Shifa fi ta'rif bi huquq al-Mustafa, fi ta'rif bi huquq al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ilmu al-ghaiba, sanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ga gaibi, min jumlati mu'jizatihi al-ma'luma, suna yana daga cikin jumillan mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda aka sani, ala tariqil qat'i, ta hanyar yanke, ba kokonto komai a ciki, an tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya bashi mu'jizozi, kuma mu'jizozin wasu daga da yawa daga cikin mu'jizozin sun shafi ba da labarin gaibi. Alwasil ilaina, labarin da ya iso zuwa gare mu, akhbaruha, labarin da ya iso gare mu, ala tawaturi, ta hanyar tawaturi, likasrati ruwatiha, saboda yawan marawaitarsa, wattifaqi ma'aniha, da kuma haduwar ma'anoninsa. Rawal Imam Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito a cikin musnadinsa, wa Tabarani, Tabarani ya rawaito a cikin mu'jam dinsa, an Abi Zarr, daga Sayyidina Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu, qala, ya ce qad tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wafati, ya bar mu a duniya, wa ma yuharriqu ta'irun bi janahihi, ba wani tsuntsu wanda zai motsa fukafikinsa, illa zakkara lana minhu ilma, sai ya tunatar da mu sani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya bar mu saboda tsananin yadda ya ba mu labarin abubuwa da yawa da yawa da yawa, wasu mun kiyaye, wasu kuma mun manta, amma ko tsuntsu ne ya motsa fiffiken shi a sama, sai ya tuno mana da wani ilimi da Annabi ya taba faɗa mana. Ai shi yasa sahabbai ba abun wasa ba ne. Subhanallah. Kun dai kwakwalwar nasu abin da ya riƙe game da manzo Allah, Allah kaɗai san yawansa. Imam Muslim ya rawaito an Amr ibn Akhtab al-Ansari, daga Amr ibn Akhtab al-Ansari radiyallahu anhu ya ce qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala salla bina Rasulullah, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wataran ya mana sallah al-fajr, ya mana sallah asuba, wa sa'ida al-minbara, ida sallah ke da wuya sai Annabi ya hau minbari, fa khatabana, sai mana khutba, hatta hadarat az-zuhra, sai da lokacin azhar yayi, fa nazala, sai ya sauka, fa salla, sai wato ya sauka ya sallaci azhar, summa sa'ida al-minbar, bayan haka sai ya hau minbari, fa khatabana, ya ci gaba da mana khutba, hatta hadarat al-asr, har sai da lokacin al-asr yayi, fa nazala, ya sauka, fa salla, ya sallaci al-asr, summa sa'ida al-minbar, bayan haka ya hau minbari, fa khatabana, ya ci gaba da mana khutba, hatta gharabat ash-shams, sai da rana ta faɗi. Fa akhbarana bima huwa to kaga da yake cewa ya mana khutba, ya mana khutba, mai inkarin labarin gaibi zai ce to wai khutba ai wa'azi yake musu, to tsaya ka ji irin wa'azin da yake musu. Fa akhbarana bima huwa kain, ya ce sai Annabi ya ba mu labari a ran nan da abin da zai kasance ila yawm al-qiyamati, har zuwa ranar al-qiyama. Fa a'lamuna ahfazuna, mafi sanin mu mafi kiyayewa mu, wanda ya fi mu hadda shi ya ɗara mu sani, saboda hadda mutane ba ɗaya ba, wanda ya fi mu hadda to ya ɗara mu sani. Dangane da wannan ma'ana yana nufin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin abubuwa da yawa. Wannan in ka duba cikin Sahih Muslim, Kitabul Fitan, wato zaka ga wannan bayani. Haka kuma Imam Bukhari da Muslim sun rawaito daga Sayyidina Huzaifa ibn Yaman. Dama shi wannan shine sahibu sirri Rasulullah, shine wanda Annabi yake keɓantarsa da sirri. In mun ce akwai ilimi na sirri, su ja ƙarya ne. Haka za ku yi ta yi. Ai Allah bai taɓa cewa wailun yawma lil musaddiqina, sai dai wailun yawma lil mukazzibina. Kuna ƙaryatawa, Allah yana tsine muku, yana muku azaba.
Mu mun gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riki Sayyidina Huzaifa ibn Yaman shine sahibin sirrinsa. Shi da kansa yake cewa Annabi ya keɓance ni da wani sirri wanda bai sanar da kowa shi ba. Sayyidina Huzaifa, Allah ya kara da gare shi, yake qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye a cikin maqaman wata matsaya, ma'ana a wani wuri. Fama taraka shay'an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar wani abu ya kunu fi maqamihi, wanda zai kasance min maqamihi, tun daga tsayuwar tasa, tun daga wurin tsayuwarsa, zalika ila qiyam sa'ati, har zuwa ranan da za a tashi alkiyama, illa haddathahu, sai da ya zance a kansa. Sai na Huzaifa ya ce hafizahu man hafizahu wa nasiyahu man nasiya, wanda ya kiyaye ya kiyaye daga cikin wanda ya mance kuma ya mance. Wa qad alimahu ashabi haula, a lokacin da yake magana akwai abokansa sahabbai suna tare da shi, sai ya ce abokai na wa'annan sun san da wannan magana da nake faɗa gaskiya ne. An gane ko? Wa innahu la yakunu minhu shay, ya ce daga cikin abubuwan da Annabi ya ba mu labari, wani abu yakan zauwa ya afku ya kasance, qad nasitu, wanda da na manta cewa Annabi ya faɗe shi, fa arahu, amma daga afkuwar abun sai in ga abun, fa azkuruhu, sai in tuna shi cewa Annabi ya taba faɗi, ya taba faɗarsa, kama yazkuru rajulu wajha rajuli, kamar da mutum yake tuna fuskar wani dan uwansa, idza ghaba anhu, idan dan uwa ya dogon bulaguro bayyana haka mance kamar shi, ayi ta magana ka ce ni wani nan kamar na san shi amma na mance shi, ban gane shi ba, amma summa idza ra'ahu arafa, amma idan ya dawo aka ce wani da kake cewa ka san shi ba, ba gashi sai to ai wannan na san shi. To ya ce haka lamari ya zama, duk abin da Annabi ya faɗa ko da mun mance, daga abin ya afku sai Allah ya tunatar da mu, sai mu gano Annabi ya taɓa sance akan wannan abu. To in ba gaibi wani menene to? Haka kuma Imam Muslim ya rawaito har yanzu daga Sayyidina Huzaifa, Allah ya kare da gare shi. Huzaifa yana cewa akhbarani Rasulullah, Annabi ya bani labari, ya bani labari, ya bani labari. Kaga a can ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, anan kuma ya ce Annabi ya bani labari shi kadai. Ana ji? Bima huwa ka'inun, Annabi ya faɗa min abin da zai kasance ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Bayan wancan da aka yi na gama garin mutane, ya ce shi kuma Annabi ya bashi labari na musamman kuma abin da zai wakana har zuwa ranar da za a tashi alkiyama, sai da Annabi ya bashi labari. Fama minhu shay'un, ya ce babu wani abu daga nau'in abin da Annabi ya bani labari, illa wa qad sa'altuhu anhu, ba ce sai da na tambaye shi, illa anni lam as'alhu, abu guda kawai na manta, Allah bai bani iko in tambaye shi ba, ban tambaye shi ba, ma yukhriju ahlal madinati min al madina, me zai fitar da mutanen Madina daga cikin birnin Madina. Annabi ya ce wata nan za su fita. Abinda ban tambaya Annabi ba, menene sababin da ɗan Madina za su fito daga ciki? Wannan kuma hadisi Imam Bukhari ya rawaite shi. An gane? Haka kuma Abu Dawud ya rawaito daga Sayyidina Huzaifa ibn Yaman da har yanzu ya ce wallahi, Sayyidina Huzaifa ibn Yaman ya ce na rintsa da Allah, ma adri, ni abun yana bani mamaki, ban sani ba, a nasiya ashabi, wai shin abokaina mancewa suka yi, amtana sau, ko kuma da gangan suka kallafa wa kansu mantuwa? Ka san baka mance abu wani lokaci kuma sai ka nuna ka mance, shine at-tanasi. An gane ko? Yawwa, ga wanda shebara ya ce haba me yake cewa, habaliya sirrun halla baina hasha'i, ko abaliya sirrun halla baina hasha'i, tace tanasi habibillahi aini safa'i. Tanasi shebran dama zance mance da Annabi bai taso ba. An gane? Shi yasa ya amfani da lafazin tanasi. An gane? Tanasi. Huzaifa ya ce ban sani ba, a nasiya ashabi, wai abokai na mancewa suka yi, am tanasau, ko kuma da gangan ne suke nuna sun mance. Wallahi, Annabi ya ce na rintsa da Allah, ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah bai bar ba, min qa'idi fitnatin, duk wani jagora wanda zai jagoranci wata fitina a cikin al'ummarsa, ila an tanqadi dunya, tun daga lokacin da Annabi ke tsaye har zuwa lokacin da duniya za ta kare, yablughu man ma'ahu 300 fasa'idan, in dai jagoran ta'addancin zai samu mabiya almajirai da za su kai mutum 300 fasa'idan ko su ɗara 300, ya ce illa qad sammahu lana, face sai da Annabi ya gaya mana su, ya gaya mana shi, bismihi, ya faɗa mana sunansa, wasmi abihi, har sunan ubansa Annabi ya gaya mana, wasmi qabilati, har sunan kabilar da zai fito, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kace wannan ma ba gaibi ba ne. Wannan yanzu fitintinu da suke jagoranta, ai an san su ne suke jagoranta fitintinu a duniya ko?
Wallahi Sayyidina Huzaifa yake Annabi ya san su, ya ba da labarin su, har sunayen su, har sunan kabilar su da sunan iyayen su, duk Annabi ya ba da labari. Sai da shi Huzaifa ibn Yaman da yake mabucin sirrin manzon Allah ne, kuma gashi shi da kanshi ya faɗa cewa Annabi ya gaya mishi abin da zai kasance har zuwa ranar alkiyama. Yana da littafi wanda ya rubuta wannan abubuwa a cikin su, kuma yake ɓoye da su, sanar da kowa ba. An gane ko? Ya ce in dai akwai wani mutum ka'idu fitnatin, wanda zai jagoranci wata fitina, ya bulughu man ma'ahu, inda wanda suke tare da shi mabiyansa za su kai salasa mi'atin, mutum 300 fasa'idan ko su ɗara, illa qad sammahu lana. Yace wallahi sai da Annabi ya gaya mana sunansa, wasma was sammahu lana wasma abihi, kuma ya gaya mana sunan shi da sunan ubansa, wasma qabilati, ya gaya mana sunan uban, sunan kabilarsa da zai fito a ciki. Haka kuma Abu Ya'la ya fito wannan hadisi bi sanadin sahihin, da sanadi ingantacce, an Anas, daga sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu, ya ce kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, wa huwa ghadban, akwai alamun hushi a tare da shi. Fa khataba nasa, sai ya hau minbar yawa mutane khutba. Fa qala, sai Annabi ya ce: la tasaluni an shay'in al-yawma illa akhbartukum bihi. Yau ba abin da za ku tambaye ni sai na baku labarin. Na san komai yau, duk wani abin da za ku tambaye ni ba abin da ban sani ba, zan baku labarin sa. Wa nahnu nara anna Jibril ma'ahu. Sai wato Anas dan Malik yake, to mu sahabban Annabi sai muka sha jinin jikinmu saboda muna ganin Jibril na tare da shi a lokacin. Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce: ya Rasulullah, ya makin Allah, inna kunna hadithi ahdin bi jahiliyyati. Ya makin Allah, kaka mance ba mu jima rabon da jahiliya ba, da mu batattu ne, kafirai ne muke, da ba mu jima da rabuwan mu da jahiliya ba. Fala tubdi alaina sawatana, ya makin Allah, ka rufa mana asiri, kaka tora asirin mu, ya makin Allah. Fa'fu anna ya Rasulullah, kai mana afuwa. Afa Allahu anka, Allah ya maka afuwa kai ma ya Rasulullah. Haka Sayyidina Umar yayi. Kai kana cewa bai san gaibi ba, Sayyidina Umar ya san abin da Annabi zai iya faɗa, shi yasa ya nemi tufin asiri, kuma ya tufa mana asiri duka.
لا لا والله لا فضل لسان القوس برهام أخذت دين بالحبل المتين منك برهام.
Yan uwa, abin da zai zamanto kalma na ƙarshe bi iznillah tabaraka ta'ala a wannan jalsa shine hadisi da har yanzu wanda Abu Ya'la ya fiddo bi isnadin la ba'sa bihi, da sanadi wanda a wajen malamin mustalah hadis suna kiran shi isnad, suna kiran shi la ba'sa bihi, daga sayyidina Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara da gare su, ya ce qala sami'tu Rasulullah. Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, yana cewa: la yazalu hadha alhayy min Quraish aminin. Wa'annan jama'a daga cikin Qurayshawa ba za su gushe ba suna amintattu, suna rayuwa cikin kwanciyar hankali da lumana, hatta yarudduhum an dinihim kuffara, har sai makiya daga Yahudawa sun samu sun juyar da su, sun mai da su kafirai daga addininsu. Ba shi wani abin da ke wakana ba yanzu. Ka duba yau, babu inda ake karantar da tantiranci na izala da raina sha'anin Annabi da raina sha'anin waliyai irin jami'a ta Madina, Madinan da Annabi ke kwanci. Saboda mai makiya sun yi nazari da kyau, sun gano cewa wuri ne inda zuciyar kowane musulmi yake shauƙin zuwa, kuma kowane musulmi yana tasawurin cewa ilimin da za a samu a Madina shi zai zama mafificin ilimi. Sai suka je suka girka abun a can. Annabi na kwance a gefenka, kuma ana nuna maka a cikin karatu mutum ne kaman kowa, ba a tawassali da shi, bayan kaza, bayan kaza, bayan kaza. Kan ka bar Madina ma annabin ka ɗauke shi wani abokin ka ma ya fi shi. Wallahi azim, a cikin YouTube na ji wani shaƙi da yake shi ya rantsi da Allah, ya ce da ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da mutum bai da ikon ba da shi, ya ce ya rantsi da Allah gara ya roƙi Dr. Idris Jaki da Naziru Sarkin Waka. Billahi azim, da ido na gan shi, kuma da kunne na ji wannan, kuma da sautin mutumin. To wannan yanzu bai sha sharri ya koshi ba? Ka yi tsammanin akwai mahalukin da zai faɗi wannan magana? Idan har Abinda mahaluki bai iya bada shi ne, shi yasa ba za ka roƙi annabi ba. Sarkin Naziru Sarkin Waka da kuma Dr. Jaki, su kuma ya ake za su iya bada shi? Su ba halittu ba ne kenan? In dan annabi yana halitta ne, kuma kace abinda halitta bai iya bayarwa shi ne abinda za ka roƙa, shi yasa ba za ka roƙi annabi ba, kuma kana rantsuwa cewa gara ka roƙi Dr. Jaki. Ba ku yi mamaki ba? To ai daga karantar wasu ne a da, ko ƙarshen jahili wanda yake shine kota a cikin jahilai, wallahi ba zai iya faɗin wannan ba. Ba annabi ba, jahilai na da, malami ma wanda shinhudan da yake zamne ba za su iya hau ba, saboda me? Suna itibarin cewa babban mutum ne, magajin annabi ne ba. In an gamu da annabi, da mata majalisa inda suka san malamai ke zama, ko ba malamin ba sa wucewa da takalmi. Ba haka bane? Malamin yana aure da mace, macen in za ta kai ruwa ban ɗaki, malam fa yana cikin ɗaki bai fito ba tukuna, in za ta aje ruwan a ban ɗaki ko cikin sahani ne ko cikin, sai ta durkusa. Duk ba girmamawa ba ne? To yanzu ba malamai ba, annabi ma bai samu wannan matsayin ba a wajen su. Amma fa saboda me? Karantarwar su kwa wai kuma a sunna ce suke raya a haka, kuma tauhidi suke tsarewa. Annabin dai ana ta fidda girman shi da darajar shi daga zukatan bayan Allah. Dan Allah, in mutum na da hankali, ka riƙe wannan mutanen, kuma yanzu ka ce ka samu malami? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi nadamin mutane ranar alkiyama wanda za a farawa azaba shine alimun lam yanfa'uhu Allah bi ilmi, malamin da Allah bai amfani da shi da ilimin sa ba. Mutumin da duk karatunsa bai sa ya ga darajar annabi ba, kana zamanin ilimin shi ya amfani? Ba irin wannan ilimin bane. Dama annabi yake cewa sallallahu ilman nafi'an wa ta'awwadhu min ilmin la yanfa. Ku roki Allah ya baku ilimi mai amfani, ku nemi tsari Allah ya tsare ku daga ilimin mara amfani. Akwai amfani cikin ilimin da ba sanin darajar na gaba? Sayyidina Abdullahi dan Umar yace naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa la yazalu hadha alhayy, wa'annan jama'a min Quraish, na Quraish, ba za su kushe ba, amine, suna amintattu, hatta yarudduhum an dinihim kufara, har sai kafirai sun yi duk yanda za su yi sai sun dawo da su bisa kafirci bayan daga cikin addinin su. Ƙasar Hijaz ƙasa ce amintacciya inda annabi ke kwanci, inda ya rayu. Amma yau ku duba, saboda abinda suka rika suna zaton shine addini. Gaskiya in ka ware sallah da azumi da abubuwa wanda suke su ne da rukunan addini, duk gaskiya abubuwan da suke karanta da mutane tarkace ne, bata ne ma galiban, tunda abinda ba zai taimaka maka wajen sanin darajar annabin ne ba. Kayan suna cin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su sani ba. Shi ma in kai magana zai ce ai annabi bai da wani arziki sai Allah. Alhali ko annabi yana wadatarwa, yana bada wadata. Allah da kanshi kuma ya faɗa wannan. Annabi yana bada wadata, Allah da kanshi ya faɗa wannan. Allah ya ce wa ma naqamu illa an aghnahum Allah min fadlihi wa rasuluhu. Ba dan komai yasa suke kiyayya suke wa bayan Allah ukuba ba, sai dai dan cewa Allah madaukin sarki da manzansa sun wadatar da su daga falalarsa. An aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Allah da manzan shi sun wadatar da su daga falalarsa. Ko kaga ba ce min fadlihi ma, aka yi ifradin wato damiri, saboda a nuna maka cewa Allah da annabi ba a raba su, ba sa rabuwa. Illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi, wanda idan ma zaka dawo da damirin sai a ce maka damirin gara ka dawo da shi wajen annabi ya mafi sauki, domin dama a ka'idar nahu suka ce damiri yana komowa zuwa ga suna da yafi kusa da shi. Shi kuwa suna da yafi kusa da shi ai shine wa rasuluhu ko? An aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi, min ne kadai tsakanin rasul da kuma fadl. To kaga yanzu in kai magana shi kenan sai ce a kai shirka, ka ce annabi na bada wadata. Ba abin da suke ce suke ba tawassali da mutum cikin abin da mutum bai da iko a kansa sai Allah kaɗai. Yau da me kake da iko a kai? Kai kana da iko wani abu? Kana da iko akan wani abu ne? To gashi Allah ya ce annabi da kanshi yana bada wadata, kuma wadata kowa ya san kayan Allah ne.
Shi yake wadata da wanda ya ga dama, amma yau kuma ya naɗa annabi shine mai bada wadata. Mutuwa za ka yi ka mutu. Faqama ilaihi rajulun, yace da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan cewa la yazalu hadha alhayy min quraish aminina hatta yarudduhum an dinihim kuffara. Wannan jama'a daga cikin quraishawa ba za su gushe ba suna amintattu cikin kwanciyar hankali har sai an dawo da su sun kafirai daga cikin addinin su, sai an juya da su daga cikin addinin su, an mai da su kafirai. Sannan kuma tashin hankali da fitintunin duniya zai ta musu dandazo. Faqama ilaihi rajulun, sai wani mutum daga cikin sahabbai sai ya zabura ya tashi zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya bakin Allah, afil jannati ana am fi nar? Sai ya bakin Allah, ban labari, an gane wai ni cikin aljanna nake ko cikin wuta? Ni dan aljanna ne ko dan wuta? Ya yi sa sai annabi ce fil janna, kana cikin aljanna, saboda niyyar shi na da kyau, ba irin wancan mara kunya da yace ya Rasulullah adi, ba irin shi ba, ba da irin wannan niyya yayi wannan maganan ba, shi yasa ya sa. Sun maƙama ilaihi akhar, sai wani kuma ya tashi da ya ga wancan yayi ya samu nasara, sai ya tashi. Fa qala, sai ya ce, afil jannati ana am fil nar? Wai ne cikin aljanna nake ko cikin wuta? Ni dan aljanna ne ko dan wuta? Sai ya ce fil nar, cikin wuta. To sai ga shiru, sai annabi ya ce uskutu anni ma sakattu ankum, ku ƙyale ni, wallahi in na ƙyale ku, ku ƙyale in kun ga nayi shiru. Annabi ya ce wallahi ku shawa kanku ruwa, ku ƙyale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Falaula an tadafanu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi in ba dan ka ku yi mutuwan kwabdai dukkan su gaba ɗaya a yi ta binnan ne, ai an kai wannan an binne ka dawo, wancan ya mutu a kai shi a binne ka dawo, ba dukkan ku mutu a rasa ba wanda zai binne wani ba, la akhbartukum, annabi ya ce wallahi in ba dan gudu haka ba da na ba ku labari bi mil'a ko kuma bi mil'in min ahlin nar, da na gaya muku tilin yan wuta, in ce wani dan wuta, wani dan wuta, wani dan wuta. Amma na san ina wannan zuciyoyinku buga za su, wannan ya mutu, wancan ya faɗi ya mutu, wancan ya faɗi ya mutu, tun kuna binne juna har a rasa wanda zai binne wani. Shi yasa nake ƙyale ku. Me yake nufi kenan? Na san abubuwan amma ba na faɗa ba saboda gudun wannan. Ko to ka ce annabi bai san gaibi ba. Wannan abin da ya ce laula fa lil imtina ne ko laula ya ce a wajen masu nahwu, in aka zo da laula to wani abu ne wanda ya hana abin da ake son yi ko. Kuma ina faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallam, law ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera, da dariya ku ta yi kaɗan, da kukan ku ya yawa, da kun san abin da na sani, da kun san abin da na sani. Abin da ya sani nan kai ka san shi, to me yake nan? To yace uskutu anni, ku yi shiru ku ƙyale ni, ma sakattu ankum, matukan na ƙyale ku. Falaula an tadafanu, ba dan gudun ka je duk ku faɗi ku mutu ku yi ta binnin ne ba, la akhbartukum, da na ba ku labarin bi mil'in min ahli nar, tulin yan wuta, hatta ta'rifuhum, da na kwatanta muku su, in nuna muku su, gasu gasu, har sai kun san su. Walau umirtu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma da a ce kuma yasa ba bani umarni ba, Allah bai bani umarni ba, yace da Allah ya bani umarni in yi haka, an af'ala, in aikata, la fa'altu, da na aikata. To in mun ce annabi sallallahu alaihi wa sallam ba dukkan abin da ya sani ya faɗa ba, sai su nemi mana sharri da yake sun san sharri, su ma abuta sharri sai ce a muna ce annabi isa da sako. Ba haka bane, ya isa da sako. Saƙon da ya isar abin da ya shafi shari'a, yadda za mu yi ibada, tunda Allah ya ce ya halice mu saboda ibada, kuma ya turo mana annabi na ya sanar da mu ibada, ba abin da annabi ya koya cikin wannan. Amma wallahi akwai ɗumbin ilmai wanda wallahi bai isa ga kunnuwar sahabbai ba, ballanta namu mun din ne. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Amin insha Allah. Amin. Na saka
Kuma muna sanar da ku majalisi na gaba da za a yi na
بديع صني محمود صفات الغوث برهام نصير شاكر بر رفيع ست برهام.